كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a wannan masallaci da an kai sa da yi technical na Sokoto. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗo mu da gama Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya musu kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman ya dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 101. A yau muna 8 ga watan Rabiul Awwal, 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, 2026. Muna zama na 107, wanda ya daidai a zama a wannan sura dubu zama na 112. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 102. Allah ya ce:
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل.
Allah tabaraka wa ta'ala, karatun da ya gabata muna maganganu akan ayoyin da Allah ke gwada ƙarfin ikonsa da kuma tabbacin samuwar Allah ta hanyoyin ayyuka ne. Sannan Allah ya ci gaba da gaya mana sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala don bayu su ƙara zara dantse da bauta ma Allah shi kaɗai da barin bautar waninsa. Allah ce: zalikumullahu, mai wannan magana wanda ya ƙagi sammai ba tare da misali ba da ƙasai, wanda ba ya da ɗa bai da mata, mahalicin komi shine Allah. Zalikumullahu rabbukum, shine Allah maƙagin ku wanda ya samar da ku daga babu. Dukkaninmu mun yi zama ba muwa. Allah ya kawo mu wannan duniya kamar da ya kawo na gabanmu. To ubangijin da ya samar da bayu daga rashi, la ilaha, ba macancancin bauta illa huwa, sai shi. Shi kadai da adda haƙƙin bauta ba da taimakon kowa ba, kuma shi kadai adda haƙƙin bayu su bauta ba. Al-ma'budu bil haqq, abun bauta da gaskiya ba shi illa huwa, sai shi. Kuma ba ku mutane ba, Allah ce khaliqu kulli shay'in, shine makagin komai. Duk wata halitta a sama ko a ƙasa, a ruwa ko a tudu, girma gare ta ko ƙanƙanuwa ce, Ko kaka take, halitta Allah ta yadda ya samar da kai samar da ita. Ba wani wanda ka samar da halittu in ba Allah ba. Kowa annan da ya iya komai.
Na'am.
Mai halittawa Allah. Wannan itiradi Allah ya yi ta ba guda ba a ayoyin Qur'ani cewa shi ka halitta, ba wanda yawa Allah itiradi gita ya ce a tsaya dai inda ka halitta ni kan kaza ni ni. Idlaqin duniya as-sukutu ridan, yadda Allah ya faɗi ba so guda ba ya yi halitta, kowa ya shi duk halittun duniya kowa ya miƙa wuya mahalicci Allah. Abin tunani, bawa ya yarda da Allah ɗaya ka halitta, amma wajen miƙa bawa shi bauta ga Allah shi kaɗai, sai shi ɗaya gwada mai akwai wani wanda ya kamata a wa irin abin da aka wa Allah. Wannan ruɗewa ne. Yadda kai yadda Allah ya kawo ka wannan duniya ba tare da kowa ba, to haka za ka yarda in kana son ka tsira, Allah ba ya da abokin haɗi a wajen bauta ta kowace irin bauta ce. Babu wanda aka kama da Allah, babu kama babu kusa gare.
Na'am.
Kowa bawa ne a wajen Allah, da annabawa da manzanni da mala'iku da kowa duka bayu ne ga Allah. Illa dai cikin bayun akwai maratibu, wani ya wani.
Na'am.
Amma dai babu wanda ya wuce bauta kuma. Da haka Allah shine khaliq kulli shay'in, da ya gaya muku shi komi sai ce fa abuduhu, bayu ku bauta ma Allah wahdahu shi kadai. Kar ku bauta ma Allah da wani, ku bauta Allah shi kadai, bai yadda hada da kowa ba. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah ga komai mai tsaro ne. Yanda yayi halittu bai ba su sake wawai ba. Ka san mutum na ya faɗa, amma wani an ka tambayi na ɗanka wani can da yake ba. Amma Allah da ya yi bayu nai ba wani wanda ka shiga wani loko ba da tsaron Allah ba.
Na'am.
Allah kula da halittun sama da kula da halittun ƙasa da na cikin ƙasa da na saman ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da na ruwa da na tudu, duka Allah kula da abinai. Wannan kawai ya isa bayi su bar ma Allah, su miƙa ma Allah cancantar bauta shi kaɗai, su bar haɗa Allah da kowa. Ai hafizun Allah shine mai tsaro ga bayansa. Allah ya ce
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana shine makagin komai kuma yana kira ga bayi su bauta mai shi kadai. Ayyo Allah yake gaya mana Ubangiji Allah ta'ala ƙwace ya gane a duniya ƙarya yake wa Allah. Ba idan da ka iya ganin Allah, amma Allah yana ganin kowa.
Na'am.
Ba inda za ka shiga ba sannan da Allah ba da ilimin Allah da ganin Allah. Allah ya ce la tudrikul absar, gannai ba su riska Allah, la tarahu, ba mai ganin Allah bi ma'ana al-ihadat, kiyayewa a ce an ga Allah an gane. Yanzu in ka ga Allah ga irin siffa ce ƙarya ne, ba wanda ka ganin Allah. La tuhidu bihi al-absar, kiyaye ya idanu ba su iya kewayewa da ganin Allah. Wa amma ru'yatu imti'an, amma ru'ya ta ni'ima wal imtinan da baiwa, fa innahu sayahsalu lil mu'minin, tana iya faruwa ga masu imani ita kan ganin Allah na ni'ima, amma ko ta fil akhirah, iman ta lahira.
Na'am.
Lahira daga cikin ni'imar aljanna to ganin Allah na ciki. Liqaulihi ta'ala, don Allah ta'ala ce wujuhu yawma idan nadira, waɗannan rana huskoki na ƙalƙali suna haske. Don mi ila rabbiha nadira, suna gani zuwa ga ubangijinsu.
Na'am.
Wal hadithu shaykhaini, haka hadisin Bukhari da Muslim ya tabbata da hakan ga annabi ce innakum satarawna rabbakum, ku bayu yan aljanna za ku ga Allah. Allah ka samu ciki. Kama tarawna al-qamara lailatul badr, yadda kuka ganin wata in ya kai Badar 13 14, kowa yana ganin kamar da watan ga dawa da kai da ɗaya.
Na'am.
Ba mai cewa jaye da nan, ko ba mai cewa ido kaza zanen ga watan ga. To haka ran kiyama za ku ga Allah ido da ido. Amma duniya kwacciya ga Allah cewa cewa ta haife maka. Wa huwa yudrikul absar, amma Allah yana cikin gari ya raha, wala tara, ba ta ganin sa, amma shi na ganin sa. Wala yumkinu fi ghairihi an yudrikul basara, wani Allah bai ya riska ganin Allah.
Wa kharaja bi basarin ru'yal qalbi, amma ya fita daga gani na zuciya. Allah ya sanya maka ganin girman Allah ga zuciyarka, ka ɗora ganin Ubangiji Allah kamar ga ka gashi.
Na'am.
Allati hiya ibaratun an amrin ya khaliquhu Allah ta'ala, wanda ita wani abu na da Allah ka halittawa fi qalbi, ga zuciya, fil manami, ga bacci, ka ɗora. Wa huwa ru'ya, shine kai mafarkin kaga Allah, kana ganin wasu abubuwan da zaka gani ce ma kaga Allah, au dawami ihdaratu sifatihi, ko kuma ganin Allah shine dawama da halattuwar sifar Allah. In ka tai ɗaki ko ka kulle kayi, ka ga yanzu babu kowa, to amma zuciyarka na gwada ma Ubangiji Allah duk waɗanda ruhu da kai ake manza gare yana ganin ka.
Na'am.
To wannan halattowa da girman Allah da sifofin Allah ga zuciyarka, jalalin da girma ne, wani utul ikram da sifofinsa na girmamawa, wa huwa musamma, ita aka mutabbi maqamin shuhudi. Bawa ya kai bagire na shahala halartuwa da ubangijinsa. Zuciya ce tana gwada mai babu sannan bai tare da Allah, kuma yana ganin kamar ga Allah nan gashi. Allah ce wa huwa latif, Allah shine mai tausayi bi awliyahi, ga waliyansa. Allah ka sa mu cikin su. Khabirin bihim, bai ba da labari na akan su. Walamma intaha bi dhikrin dalail tauhidi, yayin da Allah ya ƙara bayani akan dalilan tauhidi, wal qudrati, da ƙarfin ikon Allah, hikmar hikimarsa, wal ilmi ilahiyya, da ilimi na ukaɗe ta Allah, ila idrakihi ta'ala, zuwa ga risko Allah ta'ala, lil absar, ga gani, wa hiya la tudrikuhu, ba a ganin sa, lifin na sanin don raunin gani, ila basairin, zuwa ga lura na haske, albaɗina na ɓoye, liyan tafi abi har nasu, don mutane su amfani da wannan basair na lura, li'idraki ma'ani sifatil ilahiyya, don ita lura da ita ne ake iya ganin siffofin ma'ana ta Ubangiji Allah. Fa qala, sai Allah yake cewa ga masu, ya ayyuhan nabi qul lin nas, Allah ta gaya mutane.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu bayansa ga baki ɗaya, a gaya mana shari'a daga Ubangiji ta zo mana, wanda ya shiryu kai ne yawa, shiriyar gare ta amfana. Allah ka amfana mu da shiriyar. Wanda ya ɓace kuma kai ne ɓatar, domin cutar abin da ya kuma gare shi ne. Allah ci qad ja'akum basair min rabbikum, ya ku bayan Allah, abin lura wanda za a ganewa ku gane shiriya ya zo muku daga Allah, ala lisanin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin lura wanda za ka tsayawa ka gane an faɗa ma gaskiya kuma gaskiyar ce, kuma a ce ka je kai nazari, ka tsaya kai nazari ka gano abin haka ne, to ya zo daga Allah. Ai jam'ul basira, wa hiya nurun, wani haske, Allah zai tabsar bihi nafsu, wanda ne ka lura da shi ya ai ar-ruhu, kama anna al-basara, kamar yadda ganin ido, huwa nurul ladhi tabassara bihi al-ayn, wanda idanu ka gani da shi ya. Wal maqsud bil basair, abin da amma nuhi nan ga Allah ya kawo muku basair, ba basair na gani ba, a'a, hujjoji. Wa hiya huna al hujjatu wal adilla. Allah ya kawo muku hujjoji da lallai waɗanda aka tsayawa ai lura da su. Wa hiya ayatul qur'ani, ayoyin qur'ani, min rabbikum, daga Ubangijinku, min rabbikum Allah, daga Ubangijinku Allah, mustahiqun lil ibada, wanda cancanta abota ma shi kadai, kama ta kaddama lahu, kamar yadda gabata ga Allah. Lahu min sifat dalatu ala qudratihi wa ilmihi, Allah yana da siffofi masu nuni ga ƙarfin ikon Allah da sanin Allah, wa hikimatihi wa hadatihi, da zama da hikimati wa hadanati da kadaita sai Allah ce wa man absara, wanda ya tsaya ya luru da ayoyin Allah, ya gane abin da Allah ka so yayi aiki da shi, ya yi lura, absara biha, yayi lura da ita, fa amana, ya imani, to yayi wannan imanin na da abin da yayi, kuma ya lura ne da lura ta lilan sahi don kai ne. Absara, ya lura na don kai ne, li'anna sawaba ibsarihi lahu, don sakayya wannan lura da aka faɗa kan mai da shi, ya gane ya yi riko da abin da aka ce sharaɗa na aiki ya yi, na bari ya bari, to ya yi ne don kansa.
Wa man amiya, wanda ya ɓace ya ruhe ido ne, ana gaya mai zancen Allah ya ce bai so, ko ya ƙaurace ya bar wuri, ko ya ji ana ɓacin sa, ko ya ji ana sukatai, ko ya ji an gundarai, ko ya ji an buƙa mai buƙa, da haka bai son a faɗa mai ƙur'anin Allah, amiya sai makauce, fadalla sai ɓace, to fa alaiha, shi ma ɓatatai a kai ne ta faɗi. Don yana duniya da sauƙi take, in kana rigima da ɓata da shiriya da gaskiya, duka wahala ɗin da aka ide ƙoƙarin mai rabon ganewa ya gane don abu biyu: kai ka samu ladan shirya da wanda Allah ka shirya ta hannunka. Na biyu, ka ida saƙon Allah yankan hujja gare in ya shirya kuma sa amfani. Amma kamar irin wannan ƙasa ta rigima da muka yi da mu kullum, waɗancan na kudu suna ta da faɗa su kashe mutanenmu, ko kaso ko kan kaso, ba ka raba Najeriya da kahiri ko kana yawa, ko in so ko ka in so, ba raba ba kahiri bai iya raba Najeriya da musulmi. Haka in kana cikin mu musulmi sai ka ce za a ƙare ɗariƙa, haka ta haka ita ma ɗariƙa ce za ta ƙare da sunna, haka ta haka. Amma ka yi lura in ka shiri wanda a shirye idan Allah ya ɓata maka. Yanzu watan da aka wargi, wani zai haɗa liyafa ta ƙwarai ya zo kusa gidan wani ahli suna ce wani ya ɓata mai rai, da mini ɓata ma rai. In mutum ya tsaya ya zo ko ina ita mauludi ne da sauran duk abin da ya kai, ba wanda laifi ne da kai kauta ko akwai shi. Kai ma naka zai kai ka shuta, naka da naka na kai za ka gano abinka. To haka wanda ka shirya ya gode ma Allah, ya riƙe shiriya, ita ce riba. Amma kada ita cewa shiriya ta tana amfanin kowa, tana amfanin ka sani. Kuma wanda ya gididi ce ki gaskiya, kada ya tsara cewa ya yi cuta ma wani, kai ne da cuta. Allah ka shirya da mu. Allah ce fa alaiha, don kai ne, aiwa bala idlalihi, masiba batatai tana akai ne. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Annabi ya ce sako Allah ya bani in gaya muku ga abin da Allah ya ce, amma baya a kaina in sa muku ido sai na ga abin da kaka aikatawa. A bar kowa da kani da Ubangiji ne. Yasa babu matasan ga namu ne yanzu akwai yan wahala. In ma da ya fara mata diyarka sai shi an shi wasu ɗinta in za ta hita gida kina ina wai ba ta hita gidansu ko ta aiki sai ya sani, ubanta bai aiki ne sai ya sani. In ta hita shina nan ana dibai ta ga ta yi magana da shiya, in ya zo hira sai ya dubi waya. To ko mata ko baka aka ga bincike ba kama ta don ka uwa don Allah balle ya ga ruwa ta uwarka ne a sa mata wanga ido don Allah sai an ga hidima. Kowa kan baɗa da laifi sai ka ga laifin shi. Doki ɗan adam na ƙwarai ne, abin da ya bayyana gare ka kai aiki da shi, sai in shari'a ya bayyana gare ka. Amma kaga yarinya ka yi bincike an ce ta ƙware ta, alhamdulillah ba san illa ba. Shin wani an na cewa hada hira kai ta sai kaga waya da kaga waya Abdullah ka ce akwai aiki, wani Abdullah na ba sai ka san kowane ina. Allah ka sauka mana. Ka san harkar wahala ko matarka bata da Allah. Zan na asibiti Allah ya tsare kai lafiya. In kace sai ka bi ta baya, wallahi sai ka ga abin da kaso. Dan sai ka in baka Allah ba sai ka gamu da wani shi ba ko don matarka tare ta ba. Abin da ban da zai ce wani don Allah bai Allah wuri ka asibitin ka san mai wuri kaza. To ba kai ka ga da wani ba. Tunda da ma sa ka ganta da wani. To ka ga da wani shi ya tsaya ya tambayar ta. Idan ku tana mai kwanci sai ka ce ai na ta wurin ce da ke da wani ƙato. Tashi hankali ya kama ka rashin natsuwa. Amma bar bawa da Allah ya ji tsoron Allah. Ɗan annabi ba a ce hadibi kowa ba. To wane na za ka samu ido ka ce sai kai yanzu aka dibi mutane. Allah ka shirya da mu. Allah ce ban zan ka gaya masa ma ana alaikum ba hafizin, ban zan mai tsaro ai raqibun la malikum mai tsaro ga aikun ku inna ma ana nazir. Abin sani ni mai gargaɗi nake in gaya muku ga abin da Allah ce. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست
Tare haka nan Allah yake fayyace su ɗaya bayan ɗaya ga mutane don masu imani su wa'anu da abin da a ciki. Wa kadhalika kama bayyana ma zikira, kamar yadda muka bayyana abin da ya gabatu, nusarrifu nubayyana muke bayyana ayata ayoyin Allah, liya'tabiru, don masu lura su lura, wali yaqulul kuffara, kuma dan kahire na cewa fi aqibatil amr ƙarshen darasta bai wazanin atalta ai kataba almadi waje ita bi hadal azo da shi akan qira'a bil wazanin qatalta darasta zakat ahlul kitabi, dan ma budda ta fi dora ambato. Wa fi qira'atin darasta a bidun al alf wa sukun ta sai a wata da adata wa adafta yashuruna ila annaha, suna nuna kan cewa min ahadith al-awwal, ai ka gaya mana maganganun da mutanen wanga hirata ta mutanen farko. Allah ya ce muna bayyana Qur'ani na lina bayyana hudun ba ai al-Qur'an bayyana Qur'ani wa in lam yadhkur, ko da amma mace an ce Qur'ani ba, li'annahu ma'lumun, dan da ma shi aka nufi, liqaumi ya'lamuna, dan mu bayyana ga mutanen da adda sani, li'annahum humul ladina ya'rifuna qimatahu, dan masana su ne suka san kimar Qur'ani. In an ka gaya masa Allah ya ce tsaya saurara, wanda baya da sani in ana gaya mai aya Qur'ani ji kamar ana ba mai gatana. Summa amara nabiyya, sannan Allah ya umarci annabi istimrarin da nacewa alamar musabirata ga hankuri da juriya akan wannan addini. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ce:
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله هؤلاء، اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kiran annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya bashi umarni shi duk wannan wahayi na Qur'anin Allah da Allah ya bashi, da kuma wahayin da Allah ya tusa mai na fassara Qur'ani na hadisin sa daga Allah. Abinda kahire ka ambato na suka ga wannan Qur'ani da suka ga manzon Allah, kada annabi ya tsaya ya damu da suwa, ya ci gaba da aiki ne na Allah. Idan kana aikin Allah, kar ka yarda a turo ma shaidanin mutum ko shaidanin ɓoye ko na bayyane ya hana ma aikin Allah. Da yawa wasu ɗinmu suka baran aikin Allah su kama aikin shaidan.
Na'am.
Ba su gano shaidan suka wa aiki ba. Haka ɗaya wani ka ɓata ma rai, sai shaidan ya gwada ma tun da ka ta wurin wa'azi ko rama ɓacin da an kai ma. Yanzu ka tashi daga aikin Allah ka zama mai aikin kanka, saboda an ɓata ma rai, ko wani mai wa'azi ne ko wani can kuka rigima da shiya, sai kan mai da wa'azi wurin biyan buƙata. Yanzu ba mai wa'azin Allah hake, mai wa'azin kanka hake. Ba inda Allah ya ce ka karanta da mutane hasa'isa ɗinka, darajar ka da girman ka da ɓata mare taɓa addini na. In ana taɓa manzon Allah bai zan taɓa addini ba. An je yaƙi, kahirai aka wa annabi roƙi, yaƙin abinan Uhudu, aka wa annabi roƙi, annabi ya ce kaifa yuflihu alqawm shajju nabiyahu, yaya al'umma za su samu rabo su samu shari'a Allah waɗanda suka annabi su roƙi? Allah ya ce mai laysa laka min al-amri shay, al'amarin ba naka ba ne. In Allah ya so cikin kahirai suka ma roƙi zuwa shari'a, kuma haka Allah ya so. To ba ne gogo gogo bango kai da ko kai kanka ba san ta kanka ba, wai an taɓa ka, kai ko wai mai wa'azin Allah ka sai ka dawo wurin wa'azi kana biyan buƙata. Allah ya kare mu. Da yawan mu muna nan masu wa'azi kani da Allah, ba wa'azin Allah na maka ba, na mutane na maka, na kanmu, ko biyan wani ɗan siyasa, ko biyan kanka an taɓa ka, ko biyan wani mai gidanka an ka taɓa, ko wani ra'ayi naka an ka sauka.
Na'am.
Ka je radduka na zuwa ga wa'azi, kawai mutum na wa'azi raddi na kai a wani mi an wahalarka. In dai ka faɗi gaskiya yau yatta da gaskiya da wa'ai ka faɗa Allah, in ko kuskure na kai ya gyara, in ya yi Allah shi kenan, shi aka so da mu a gyara. Allah ka samu gani. Allah ce ittabi ma yuha ilaika min rabbika, ya ma'aiki ka bi abin da aka yi daga Allah. Allah ya maka wahayin wannan Qur'ani, ka bi shi.
Ka sani kuma Allah na jaddadawa la ilaha illa huwa. Qur'ani kullun kira ne ga bayi, ba abin bauta sai Allah, kada su haɗa Allah da kowa ga bauta. Kahirai da annan suna soke-soke wai za su rusa wannan addini, ƙarya ne. Sai Allah ya ce wa arid anil mushrikin, kau da kai ga mushrikai, za su gama su kasu su bar addinin Allah tama. Duk wani mai faɗa da addinin Allah ba shi dama shi, amma kar ka fasa faɗan addinin Allah. Allah ka shirya da mu. Fala ta'at, kada ka damu bi habbihim da suwa, bi abadilihim, banace banatan su, duk dawama alama anta alaihi min shara'i, karanta da mutane akan abin da kake na shari'a, wala aka da kumce kumce. Duk yayin da kana wa'azin Allah sai wani ya to taɓa ka, sai kace za ka rama. To yanzu ka bar da mutane addini, ka komo wurin faɗa, ka ga mutane mai su addini sun ta saurare.
Na'am.
Ka ta kai musu da musu wai ho ho lakka da darajarka da irin ka mai girmawa ne. Allah ka sauka mana. Allati amadda tauhidi, wadda manufarta wannan Qur'ani shine ana da mutane bisa ga tauhidin ɗaya da Allah da bauta. Allah ya ce:
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا.
Na'am.
وما أنت عليهم بوكيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ita wannan duniya da gangan Allah ya yi wasu matattu wasu shiryayyu. To inda kowa shirye ta jahannama tana daga abin da an kai babu Allah ta ba. Inda ba ai nama ba ba kuɗi bai kashin ka. Lahimmi Allah ya yi awaki da shanu an ka ba kana yanka suka ci. Wai su ko kai ba ka dama ka ci don ka rayu. To Allah ya yi wuta ya yi aljanna, kuma ya ce kowane na da abinci ne nan ga cikin mu nan. Allah ya kare mu da zama abincin wuta. Allah ya yi wasu dan abincin wuta sai abincin aljanna, kuma yawa kowa hanyar da zai buɗa ta yi. Akwai hanyar buɗar aljanna, akwai hanyar buɗar wuta. Don haka Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walau sha Allahu, da Allah ya so, ma ashraku, da wayannan masu kawasi ba kowa zai waye ga tauhidi ya gane Allah ya bi Allah, duniya za ta zama sat, amma ba haka Allah ka so ba. Allah shi ya raba al'umma, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dalala. Wasu su Allah zai shirya, Allah ya samu cikin su, wasu ko aka sai bata gare su, Allah ya kare mu gabata. Ashe in kai ganka cikin shari'a, gode mu Allah da son Allah ya saka cikin shari'a. Wanda ka gani ga bata abin zargi ne tunda Allah ya zargai, amma kuma ka sani dubara ta Allah ya bashi dubara ta Allah bai falala ba. Allah ka samu da falala. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu san ka ba ya ka ba ya Muhammad ga waɗannan al'umma ka zama mai tsaro ga sadaqi ba, ka zama mai tsaron kowa. Fatujazihim bi amalin, balle ka biya kowa da aiki ne. A ba aikin ka ba ne, aikin ka karantarwa, amma tsaron kowa da biyan kowa bai wajen ka. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma mu sanya ka ba ka zama wakili mai sa ido min jihatihim taqumu bi umurihim, wanda za ka tsayuwa ga al'amuran su, tadbirin masalih, da kula da jujjuya masalohinsu. Talabun minna hidayatuhum, wanda duka kaso da shari'a kamar shi ce daga gare mu, mu ka shiryawa. Wa alaikum, wannan kalmar alaikum da ta zo fi mawdu'aini muta'alliqatan bima ba ta ta'liqi abin da gata ataka ihtimalin aw ri'ayati lil fawasil, ko kuma kiyayewa ne ga fasilar ta gabata. Fal amru bi yadina, ka te ka ci gaba da umarnin da Allah ya baka, al'amari na shari'a ko batarwa yana ga hannunmu. Nusarrifu fihi ma nasha, muna juya duniya da mun kaso. Wa inna ma alaikal bala, aikin ka ne ida sako, wa tabshiri, da yin bushara ga wanda ya aiki ga aljanna za a bashi ga sakamako nai, wal inzar, da gargaɗi wa in suka wuce ma Allah ga wata za a sa su, Allah ya kare mu. Summa khadaba ta'ala al mu'minin, sannan Allah yake magana ga masu imani, bi Allah ya amalu shay'an bi sayyi'in fi aqidatihim, kansu yadda su aikata wani abu mai muni zuwa ga aqidar su, mai taɓa addinin su. Fa qala, Allah ya ce:
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnan Annabi Muhammad bi makasudi, amma ana jan kunnan al'umman manzon Allah. Kada dan kana akan shari'a ka dibi wani da aɓata ce ka ɓata, ka ɓaci addinin sa. Idan ka yi wannan, shi zai runce ido ne ya ɓaci naka addini, don kai ka ganin addinin ka da girma, shi gare addinin ka ɓata ne. Da ya gane shari'a na da bai shige shi ba. Don haka taɓa addinin wani ko taɓa ra'ayin wani ka saukai, wannan kamar kana buɗe fage ne a taɓa addininka. Amma wannan ba aya tana hana ka faɗi aibin wani abin da ka gani addini ba. Akwai kisa wasu kaka ganin ana kullun jidali da ahli sunna da waɗansu, wai su bar ɓacin, su bar taɓa shehunan mu ko waye. Taɓa shehi babu hujja, haramun ne. Amma idan shehi ya faɗi magana da ba daidai ba kuma ya rubuta, to yanzu ilimi na wajibi na ga duk wanda ya sani ya ce abin da shehi ya faɗi, kowane na shehen nan na kowace ɗariƙa na ko shehen nan na kowace sunna na, ka faɗa mai abin da ya faɗi kuskuren, don ilimi na ya aje cikin littafi, wani ya gani kan ta ɗauka shi addini. Amma abin da babu shi ga littafi ka ƙarƙaro shi ka ce malam wane ya ce. Ka san da an yi zama ana cewa ƴan izala suna ba uwayensu nono, ko ba ka ba? Wani ya sai jakiya ba uba ne, wani ya sai rago ba uba ne. Wani littafi akwai wani magana ba ita. To waga ita kiran ƙarya, kuma in ka ƙyale za a waye gari ba ita. Amma abin da ilimi, irin kalmomin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, tun daga yabo da Salatul Fati ɗin kansa, a ce ya hai Ƙur'ani sai duka za haka, wani ilimi ne da mutum ne ya rubuta ya aje. Idan wani ya zo ya karanta yar da shi, ya wajibi na a rubutawa ya yi. Amma yanzu ka ɗebe gaba gaɗi ka ce ka zaɓi ban shehewa ne, to wannan ko kuma ka wannan haramun na haka, ko ka zazzage da wani abin da ka san ka faɗa.
Na'am.
Ka faɗi a ɓaci sunna, kuma ka faɗi ai duk abin da aka gana ma a yi. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kar ku ɓaci wani wanda ke kiran wani wanda ba Allah ba. Ai asnamu masu bata kuma ka kana da gumki ice ne, ka daka mai zagi, shi iccen nan girma garai garai. In ka faɗi ka ɓata ice, to shi ko fa yasubullah, sai zagi Allah. Waye ja zagi Allah? Kai. Adawan, don ƙiyayya ga musulunci, ida'i wa zulman, da zalunci, bi ghairi ilm, ga kankaran jahilci ta gare jahalan minhum billahi, sun ja su wane ne Allah. Da ya san Allah yadda ka san shi da bai ɓaci Allah ba. Da ya san Allah yadda ka san shi da ya bi Allah. Da ya san Allah yadda ka san da tun kuna tare. Amma shi akan bai gane Allah na ba, sai ya ɗauki nashi girma gare naka abu da girma. Allah ka shirya da mu. Yanzu in ka je wasu wurare za ga wanga rana haka bauta, wanga ice haka bauta, wanga kaza haka bauta. Muna gode ma Allah gwargwado duk wata mutum na cikin musulunci, ko mutum ya ɓace cikin musulunci na yake. Amma ba ka ganin ga wani ne yana bautar wani icce ko waye ko waye, ya durƙusa shi mai neman gahara, shiga akuya shi faɗi kwance ko tunkiya. Akwai su da masu bautar shanu, da ya ga sanuwa ya ga Allah ne sai shi faɗi kwance, balle a yanka ta. Kai ko nan ga da haka ka sanuwa ka miya. Allah ya sauka mana. To amma shi sanu ne ta da girma gare. Kazalika, abin da yasa Allah ya hane ku da wannan, Allah ta kamar yadda ka ga wannan kai addinin Allah yake da girma gare ka, to su ma kamar haka nan na zayyana lahum li haula'i ma hum alaihi. Shedan ya kawace musu girman abin suka kai ne, suna ganin girma ne da kima ta. Allah ce kaza haka zayyana li kulli ummatin amalaha, Kowace al'umma an ƙawace mata aikinta, abin da taka gani ta shiriya. Illa shiriya Allah bai ɓoye ba, a ƙofa guda aka bai ɗatta, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da wanda ka gani duka yana wani addininsa da kowane ya cikin musulunci na kowace musulunci na, iyakacin yi nai shi gani ne shi a shirye yake, an aka bata ce. Baka ji wani mai bauta ce ba sai an ka ce a kawo shi arewa, ce ha wallahi shi ka wala ba bata mai alalata mai ta, saboda kai gari kai ganin ka lalace. Aka ce wane ce ai wane ya lalace ya kuma Hausa, wai ma'ana ya musulunci. To don Allah wani ya bata ce, amma shi gare shi fa wai dan wani ne musulunta ce wani ya lalace, wani wani ko ya kuma Hausa saboda ya musulunta. Don haka kimar mutum abin da ya tashi a kai ne. Dan adam an haɗu kowa da tunanin Allah, amma iyaye da environment da ka tashi a kai ne za ka waye gari ɓata ta yi ma tsatsa, sai ka waye gari ɓatar na ita a shirya gare ka. Don shi jahili menene a ɓata? Abin da sa abin da za shi a kai ne. Duk nan da ba a yi karatu ba, baka samu wa'azin kowa ba, wallahi kai ma ta inda za a ganin ka. Amma taimakon Allah da rahaman Allah ya aiko ka, ya kasa aka tare da kaya inda ka san wani na abu na addinin ka, har ka gana cewa ka zaɓata ne. Amma wanda ya tashi cikin ɓatan bai gudunta, ita ya saba, ita ya sani, ita ya gani, don haka shi a daidai. Wanda duk ba ita ba, to shi ga ya ɓatace ne. Allah ka shirya da mu. In ba haka nan ba, wani romo a cikin kaharci daɗi akwai shi? Babu daɗin kaharci. Ko a bar ka ɗai ka yi kashi, ka yi tsari, baka san ka wanke ba, ka kasan nan bala ne. Amma wani da ba a sa ba shari'a ba, sarkin yawon ya musuluntar da su wasu ƙauyawa suka musulunta, an ka ba su rigunoni da komi. Sai da ya koma gida sati guda, wata jima'a ta dawo, sai dawo da sarki. Ya ce sarki ya ce ga rigarka, ga ta zuwa ka, ga kaza naka. Ya ce mi? Ya ce wallahi abin nan ban ya shi facal facal ɗin na gani da shi. Waya wallahi minti 2 da 3 facal facal. Wai na yake facal facal da ruwa kullum kullum, facal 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 da ruwa. Da Allah wani alheri ya kai musulunci? Amma saboda bai gane ba, wai shi taɓa ruwa lalura na wani wahala taɓa ruwa. Allah ka sauƙa mana, Allah ka samu da shari'a. Allah ce haka aka ƙawata musu. Allah ta summa ila rabbikum turja marji'ukum, marji'uhum kuma zuwa wajen Allah fil akhirati lahira, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima kanu ya'malu, da abin da sun aikata, fa yajazihim bihi, ya musa kaya da shiya. Allah ya ce:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah da baraka wa ta'ala yake ba mu labari ga maganganun da kafirai kawa Annabi Muhammad a Makka. Sun sa sharaɗi idan ana son su yi imani ga suka san Allah shi musu. Ka harci ko shi ta hukumata ka ce kana son wai an ana son kai imani, halan ka ɗauki Allah mai buƙata. Allah ba ya ba da addini don buƙata ta ba, ya ba da addini don bayu su zama musu hanyar shiga samun rahamar Allah.
Na'am.
Allah ka samu gani. Wa aqsamu, ay al kufar Makka sun yi rantsuwa, billahi, da Allah, jahad aymani, gaskiya ta makura, gayata ishadin makura, sun kai ƙoƙarin su ga rantsuwa fiye akan ta. La in ja'atuhum ayatu, in annabi na zo musu da wata aya wanda suka nema mala'ika ta sauka su gane ta, ga ta Allah ya aiko kuma ga manzon da an ka aiko. Kai dan adam, kai da kanka sai abin da ka so ka yi, ka ce Allah sai ya ma abin da ka so, kuma makaginka kai yanzu fa da haka so, duk da tuwo gidanka an kai ba faɗa ma ba, kan da ka suka miye sure kai ba kuka haka so sai ayin bala'i da kai ka da hukunci ai ma abin da ka so.
Amma wai Ubangiji Allah ta'ala da zai aiko manzo, sai ya yi ma yadda kaka so sannan ka yarda. Ka ga rashin sanin girma waye Allah ne. La yu'minunna biha, to in aka hakan ga za su imani da abin da an kawai musu. Qul lahum.
Na'am.
Gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ma ayatu indallah. Ai aya ba kai ne ka kawo ta ba, Allah ne ka saukar da ta, yanziluha kama sha'a, Allah ka saukar da ta a yadda ya so. Wa inna ma ana nadhir, ni gargaɗi nika in gaya muku Allah ya ce, ba ni ne ka saukar da ayar ba, balle in canza yanda Allah ka so. Kuma Allah ya ce wa ma shirkum, wai wa ya sanar da kowa, idrikum bi imanin, wasa da ku imanin su. Idza ja'at, in ata zo, antum la tadruna, ku haka ba, annaha idza ja'at la yu'minuna, ba ku da masaniya ko da ayar ta zo din ba za su imani ba. Lama sabaqa min fi ilmi Allah, don abin da ya gabata ga ilmin Allah, Allah ya san ko da aya ta zo ba za su imani ba. Wanda wace aya da gagara an babu a Qur'ani wanda ka sa mai rabo gane? Qur'ani littafin Allah ne, yake cewa sai an yi mai wani abu bi fatahi annaha bi ma'ana la'alla aw ma'amulin lima qablaha, wa fi qira'atin bi kasriha, in suna bi sabon magana, wa fi qira'atin bi ta'i na yu'minuna, sai a ce tu'minuna.
Na'am.
Khitab lil kufar kenan, ana magana ka hale wanda aka gasu gasu. Allah ya ce:
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa shari'a tana ga hannunsa, zukata Allah ya ka juyar da suwa ga zuwa ga fahimta da ganewa. In bai so ba sai a juyar da su zuwa ga rashin dambala da rashin ganewa. Wa nuqallibu af'idatahum, muna juya zukatansu, nuhawwiluha anil haqqi, mu juya su akan gaskiya, fala yafhamunahu, ba su gane gaskiya. A faɗa musu ga Qur'ani kana gani, ga aya Allah kai ta gamsar da kaya, amma wani wai yanzu ya kafa wani abu sannan gane. Munan ba mu ga annabi ba, ba ga wanda ya ga annabi ba, amma Allah ya fahimtar da mu muka gane wannan addini shine mahita. Wannan Qur'ani kayan Allah ne, ya wuce dan aikin dan adam. Wanda ya ga manzon Allah, ya ga gaskiya ga idonta, ya ga ɗabi'u na manzon Allah, ya ga halayen manzon Allah, ya yarda da manzon Allah, azal bai taɓa a sha ba, amma kuma ya ƙi ganewa. Ka san rashin ganewa ne daga wa? Daga Allah. Kai yanzu wanda ka gane wani dambalalle yana ganin ku kidan ba ana ba, ya ci awakin kaji mutane, ya taɓa nasar na yaro, amma Allah ya sa ya zo wa'azi ga musulunci, ka musulunta, ka shiga musulunci, ka yi imani da Allah, da kana gidan kahirai. Amma yanzu wanda shi bai taɓa a sha ba, shi yawa Abu Jahal wa'azi, kuma duniya ta da annabi bai taɓa a sha ba da kuskure ba, a taɓa aikuwa ɗan adam ba wanda kai manzon Allah. Amma ga Abu Jahal ya ga manzon Allah, ya ji magana ga manzon Allah, ya ƙi imani saboda ba a so da shari'a ba.
Na'am.
Allah ka so mu da shari'arka. Allah ya ce sai mu ɗauki zukatansu, ba su ganewa, wa absari da ganin su, fala yabsurunahu, ba su ganin gaskiya, fala yu'minu, ba su imani da ita, kama lam yu'minu bihi, yadda kaga ba su imanin gaba da yanzu ga Qur'ani gaba su imani ba, to ko da wancan abu suke nema an yi, bima unzila min al-ayati, an sako abu suka nema na ayoyin Allah, ba za su imani ba awwal mara, farkon lokaci. Wa zarhum, rabi da waɗannan da ka gani, utrukum natrukum, mu bar su, fi ɗigo ya cikin ɗemo su dalalan ɓatarsu, ya amahuna, suna kai ka dawo ba su gane hanyar gaskiya, ai tare da duna suna kai ka dawo ba su gane gaskiya ba. Don haka da kaga mutum na cewa shi bai gane gaskiya ba, shi wallahi malaman gaskiya zama ne yan ƙwallo, to wallahi ko ya shiga dan ƙwallo ɗaya ma ta kama shi. Tilas ka yarda da gaskiya, ƙofa guda ta manzon Allah. Idan ba ka gane haka ba, kace akwai wani mutum da ka aza ɗora mutane akan gaskiya, mai shigar da ka bawa aljanna ba ta hannun manzon Allah na ba, wani na an ka samu, to in ba a gane kwatacce ba, wallahi ta farko. Manzon Allah hanya da ya bayar, abin da ya bauta mu Allah da shiya, aqida da manzon Allah ya rayu ita, rayuwar manzon Allah ita ce gaskiyar. Kowa ka sai gane aiki ne gaskiya na kwata na shi auna aiki ne da manzon Allah da mutane. In sun yi mutabaka to shirye hake. Amma wallahi in aka yi tabawuni, Hannun riga da kai da manzon Allah, ina gaya ma, in ba ka gane ba ka ɓace. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce:
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake ɗebe ko kwanto ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai da'awa kullum abin da ya so al'umma su gane. Annabi na kiran al'umma zuwa ga shari'a, ga 'yan uwa ne a garin Makka suna ƙoƙarin kauce ma shari'a, kuma suna sa sharaɗin da sai an yi su haka za su shari'a. Annabi yana tira za a yi gane da mutanen gasu za su imani. Allah yake ɗebe tsammanin manzon Allah shi huta da kai ne. Masu rabon shari'a, abin da suka nema ko an yi ko ba a yi ba zai shari'a. Wanda bai da shari'a, ko an yi abin da suka nema ba zai shirya ba. Allah ta'ala ce: walau annana nazzalna alaihim mala'ikata, da mun saukar da mala'ikar suka nema ta ɗora yawo gida gida Makka, salamu alaikum, ce ni mala'ika nake Jibrilu, daga sama Allah ya saukar da niya, Muhammadu manzon Allah ne. A yi wanda duk a yawo ta Makka, Allah ce duka a yi wannan aiki ba su tasu imani. Aw kallamahumul mauta, da za a tayar da matattu su tashi, sun san kakanninsu da uwaye, su tashi su ce wallahi ku yi imani, addini musulunci shi a addini, wallahi mu muna canza halin da muke ciki, mun gano babu addini kuma manzon Allah daga lahira annan Allah ta shehu don mu faɗa muku, su koma mutuwa gaban su ma ƙasar da suka nema, wallahi su imani don ba su da shi ba kama ƙasar da suka nema. Wa hasharna alaihim kulli shay'in qubla, da za mu tattara komi ya shaida gaban su, ice shi shaida, mala'ika ta shaida, ita duwatsu su shaida, ruwa su shaida, komi ɗan duniya shi shaida a kansu. Suna faɗa musu taron duniya, jama'a jama'a, a zo gayya gayya, gagaye itace suna gaya muku Muhammadu manzon Allah ne, gagaye duwatsuna Muhammadu manzon Allah ne, kowa ya fara shida dai bai sa su yi imani. Su zo gare ka faujan faujan, jama'a jama'a, wa qura bi kasrin qafin qibla, sai ayi wa fatahin ba qibla, ai mu'ayyana ta fa shahidu, su gani ga idan sun shaida bisirki ga waɗanda na shaida akan gaskiya kamar manzon Allah haƙi. Allah ce ma kanu li yu'minu, wallahi bai ta su imani. Don haka ba su kawai lima sabaqa fi ilmi Allah, don Allah ya gabata ilimi ne, ya san ba ma shirya na ba, illa an yasha Allah, sai waɗannan da Allah su da shari'a, su kuma za su shirya ko ba aibin suka nema ba, imanin fa yu'minu, waɗanda aka so su shiryu su yi imani, su yi imani. Walakin na akasarahum, sai dai mafi yawansu, yajhaluna, sun jahilci hakan ga, sun ɗauki wai sai ai haka nan za a shirya. Shiriya daga Allah ne, Allah ka so mu da ita. Abinda muka faɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, buƙatun mu ƙanana da manya Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san kowane mu yana tashi damuwa a wajensa, Allah ka biya mu kowa buƙata damuwa, kai mu kowa damuwa tai. Allah kowane mu a taron mu Allah yana da buƙata a wajenka, ba mai biyan buƙata sai kai Allah. Allah ka biya duk da buƙatun baki ɗaya. Allah ka taimake mu ka karfar da wannan addini naka, ka tsaya mana, ka isa mana ga dukkan lamuran mu a wannan ƙasa. Allah muna da buƙata ta baki ɗaya, buƙatan baki ɗaya Allah shugabanci na gari. Allah duk wanda zai samu ya tausasa mana, shi ba mu tsaro da kwanciyar hankali, zama lafiya da sauƙin rayuwa, Allah ya samu da shi. Allah duk wanda samu ne za mu koka mace inda mun sani, Allah ka san shi ko ya ɓoye, Allah ka san shi ko yana faɗan abin da ba gaskiya na ba. Allah duk yanda ya ɓoye manufa ce dan ka a gane shi, Allah ka tona mai asiri, kuma Allah ka hana mai nasara. Allah duk wanda in ya samu al'umma za su huta, a samu tsaro da zama lahiya ƙasar ga, Allah ya kawo mana shi'a a cikin soja yake ko a cikin 'yan siyasa yake, duk wanda samu ne zai zama alheri talakawa, Allah ya kawo mana shi. Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Akwai ciyaman na wannan masallaci yana buƙatar addu'a, yana nan ba da lahiya, Allah ka ba shi lahiya, da sauran bayan Allah daban-daban gida da asibiti, Allah ka yaye musu.
Akwai ɗan uwana da Allah ya rasuwa jiya, Idris Sawa. Ubangiji Allah shi gafarta masa, kuma ya kuma da raba ma ya sanya aljanna da su amma kuma su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.